A harshen Hausa harshe ne mai girma a duniya, saboda haka suna ganin bai dace a yi wasa da yaren Hausa ba wurin yada abubuwan da ake gabatarwa a harami. Shi yasa ma a cikin waɗannan harsuna guda 10 da suka ɗauka wanda za a rinka yada abubuwan da ake a haramin Makka da Madina, suka ɗauki Hausa a matsayin shine yare na farko kuma kaɗai wanda ake gabatar da waɗannan abubuwan a cikinsa a cikin yarukan Afirka.
المسجد الحرام والمسجد النبوي على مشروع خادم الحرمين الشريفين.
'Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, daga nan ɗakin watsa shirye-shirye na masallaci mai alfarma daga nan birnin Makka.
A farko, a harshen Hausa harshe ne mai girma a duniya, saboda haka suna ganin bai dace a yi wasa da yaren Hausa ba wurin yada abubuwan da ake gabatarwa a harami. Shi yasa ma a cikin waɗannan harsuna guda 10 da suka ɗauka wanda za a rinka yada abubuwan da ake a haramin Makka da Madina, suka da yaren Hausa ba wurin yada abubuwan da ake gabatarwa a harami. Shi yasa ma a cikin waɗannan harsuna guda 10 da suka ɗauka wanda za a rinka yada abubuwan da ake a haramin Makka da Madina, suka ɗauki Hausa a matsayin shine yare na farko kuma kaɗai wanda ake gabatar da waɗannan abubuwan a cikinsa a cikin yarukan Afirka. Ba a ɗauki wani yare ba sai yaren Hausa. Sai dai wa'in yarukan da ake ɗaukan su kamar a lokaci bayan lokaci, kamar lokacin aikin hajji bana misali, an fassara huduban Arafa cikin yaruka guda 20. To a cikin haka sun ɗauko yaren Swahili, sun ɗauko Amharic, yaren da ake a Ethiopia da sauransu. Amma in ba haka ba, yaren Hausa shine yaren da official yaren da aka wato tanadar ana gabatar da waɗannan abubuwa na harami cikinsa a cikin yarukan Afirka.
Ci kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka wanda ke zuwa muku daga nan ɗakin watsa shirye-shirye na masallaci mai alfarma daga nan birnin Makka.
Hakika wato aikin fassara aiki ne mai cin rai ƙwarai da gaske, kuma aiki ne mai wahala. A haka za ka ɗauka aiki ne mai sauƙi ka cirato ma'ana daga wani yare zuwa wani yare. To shi yasa ma idan muka fassara yaren ko kuma muka fassara aiki, to kuma muna buƙatan kafin a gabatar wa mutane sai mun zauna mun tantance Hausar da za a gabatar, don kada mai sauraro yana saurara ya ce a ɗan gari kaza ne fassaran. Kamar in ka ɗauki hudubar Juma'a, tana zuwa mana ne ranar Laraba. Idan an yi an gama, to muna da studio da za mu je, liman yana yin Larabci, kai kuma kana fassarawa da Hausa. Sannan muna da wata manhaja ta Manaratul Haramain wanda kai tsaye idan liman yana yi da Larabci, kai kuma idan ka shiga wannan manhajan ka ɗauko Hausa, kai kuma za ka ringa ji ana yi da Hausa kai tsaye. Kamar yanzu misali in ka ɗauki huduban Arafa ta bana, in ka haɗa ta da ta bara, an samu ci gaba sosai. Huduban Arafan bara mutum miliyan 4 suka saurari huduban Arafa ta bara, amma huduban Arafa ta bana mutum miliyan 45 da dubu 700 da ɗoriya suka saurari huduban Arafa ta bana cikin harshen Hausa kawai. Akwai harshen Ingilishi, misali yaren Ingilishi, kusan mutum miliyan 179 suka saurara.